To your own understanding nake so na sani, me ka fahimta idan aka ce fair value gap, me ake nufi da shi kuma me yake yi a market? Na'am. Okay. No. Okay. No. Eh. Eh. Okay.
Ina AI ɗin da kace aka tura mana? Hotunan da kace aka tura mana. Aka turo mana.
To, shikenan. Abin da za mu ƙara shi ne, based on bayanin ka, you understand something about fair value gap. So abin da ake nufi da fair value gap, da imbalance da fair value gap abubuwa ne suke, ko in ce maka iri ɗaya, ka gane? Abin da ake nufi, duk inda ka ga imbalance, to ana samun fair value gap. Me imbalance ne tukunna? Yanzu misali, sai aka ce, sai aka zo sai mutum biyu ne a group za a raba muku kuɗi. Wane sai aka bashi 10,000, wane sai aka bashi 15,000. Yanzu akwai balancing a nan ko kuma akwai imbalance? Kuɗi ne aka zo za a raba muku. Ka ƙaddarta cewa aiki kuka yi. Aikin da kuka kai da wani kuka yi aiki iri ɗaya, kuka yi aikin, awannin da kuka ɗauka kuka yi aikin iri ɗaya, result ɗin da kuka samu iri ɗaya, a ciki ba za a tantance wane ne ya fi wani yin wannan aikin ba. Ka gane? To da aka zo za a biya ku kuɗin wannan aikin kuma sai zamana cewa kai an baka 10,000, shi kuma an bashi 15,000. Kaga kuɗin da aka bashi ai ya nuna cewa ya fi ka aiki kenan. To amma kuma bai fi ka aiki ba. Ba balance aka samu ba, imbalance aka samu. Idan aka samu balance a cikin abu, ana nufin da A da B duk sun zama daidai, shine sai aka yi balancing kenan. Wane yana da 10,000, wane yana da 10,000, a nan gurin sai aka samu balance. Idan kuma aka samu imbalance, shine sai ake cewa ɗaya ya fi ɗaya. Ka gane me nake nufi ai? So yawwa, so don haka a market idan ka ga fair value gap, wani imbalance ne da aka samu na movement a market. It's either idan ka samu imbalance a bullish market, hakan yana nuna maka cewa sellers sun haƙura da market a ranar saboda ba sa wani movement a market. Saboda ai dalilin da ya sa market ba ta creating imbalance, take creating balance, ake samun uptrend, downtrend, uptrend, downtrend. Saboda da sellers da market suna competition ne, wane yana so ya fi wane, wane yana so ya fi wane. Kaga market ɗin is trying to be balanced, haka ne? Ta favoring wa'ancan buyers kenan, sannan kuma ta favoring wa'annan sellers kenan. Amma duk inda aka samu fair value gap, imbalance ne ake samu na market saboda akwai less trading activities. So wanda kasuwar kawai sai ta samu direction ƙwaya ɗaya kacal, ƙwaya ɗaya kacal, ka gane? Sannan imbalance, fair value gap, idan ka kalli a wannan chart ɗin namu, ana samun sa kala biyu ne. Akwai wanda zaka same shi da candles ne daban-daban a jere, akwai wanda zaka same su candles ne iri ɗaya a jere. Amma kuma Inda ake fara zana shi ne, ana fara zana shi ne daga, kaga wannan in ka kalla ai weekly order block ne da aka samu. So a nan gurin kuma sai aka zana fair value gap ɗinka da aka samu wannan weekly order block ɗin da market ɗin ta yi breaking wannan weekly order block ɗin. So a sama kuma sai aka samu wannan fair value gap ɗin. Kaga fair value gap ɗinka an ɗauka daga kan wannan candle ɗin, gashi nan, after market ta yi breaking ɗinsa kenan, zuwa kan wannan candle ɗin da market ta yi mai ta sauko ƙasa ta ci gaba, wanda wannan candle ɗin shi kuma, in other words, ko shi ko wannan shi muke cewa opposite candle. So kafin mu ci gaba, let's understand me opposite candle. Opposite candle shine kamar yanzu a ce mutum 10 suna tafiya, maza ne guda tara da mace guda ɗaya. So yanzu idan aka tashi cewa mutane 10 suna tafiya, kaga sai a ce wata mace ce suke tafiya da maza, saboda jam'in nan da aka samu na maza da yawa, haka ne? So wannan shi ake nufi da opposite candle, tunda kaga misali ita kaɗai ce a cikin maza guda tara. So kaga ita kaɗai ce za a iya identifying, don idan yanzu maza 10 suka taho da mace ɗaya suna tafiya, kowa hankalinsa kan wa zai kai? Kan wannan guda ɗayan, saboda ai waɗannan iri ɗayan ai sun fi yawa a ciki. Haka zalika vice versa, ka gane? So a opposite candle a kasuwa, idan market tana maka creating bullish, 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 tana ta tafiya can can, kawai sai ta zo ta maka creating ɗin bearish candle, wannan kenan. So wani sai ka ga ƙoƙarin da yake shi ne ya fita daga cikin market ɗin, saboda a tunaninsa market ɗin juyawa za ta yi. Amma kuma abin da bai sani ba shine market ɗin ba juyawa za ta yi ba, a'a, dama take bayarwa ta kamar a ɗan samu ɗan space, kamar a ce tifa ce za ta yi kwana. Kaga in tifa za ta yi kwana, za ka ga ai sai ta ɗau wani mugun space haka ko, sannan zaka ga ta juya, maybe ma ta haɗa go-slow a gurin. Ehen. So don haka market sai ta ɗauki wannan space ɗin, sannan sai kuma ta ba da dama traders su ci gaba da abin da suke a cikin market. So wannan shine yanda ake zana order block. So yanzu misali, let's look at a very good real chart here. Bara na gani idan chart ɗina zai buɗe. To me ya sami chart ɗin nawa? Alright, so yanzu misali kaga muna da chart a nan gurin. Muna da chart a nan gurin. Let me see if we can find an order block, fair value gap. So kaga a nan gurin mun samu fair value gap. Bara in zana ta a nan ka gani. So idan na ɗauki trend line ɗina yanzu, kaga a nan gurin zan iya zana shi haka da nan da kuma nan, daga nan haka zan iya zana shi haka. Ka gani? Ka gani? So thank you. Kaga fair value gap ɗina ya fita. Idan na tashi, abinda zan yi a nan gurin, then we are going for long kenan. Then my entry will be around here. Idan market ita ta wannan kenan, ta breaking nan, farkon fair value gap ɗina zai zama shine stop loss ɗina in na ga dama kenan. And zan duba in ga wani waje ne ya taɓa market ɗina ta taɓa creating min higher high sosai. Kaga nan gurin ne ko? Then zan zo in zana trend line, horizontal line ɗina a nan gurin haka. So kaga idan na zana shi, in na ga dama zan ce nan ɗina zai zama me? Zai zama ya ake ce masa? Zai zama take profit ɗina ko wani abu makamancin haka. So a next, sorry, ba next ba, a previous class ɗinmu za ka tuna na ce maka duk lokacin da ka saka TP ka dinga rage kaman wasu 'yan pips haka, 5 to 10 pips. Ka tuna? Saboda SL fa.
You. To shikenan, yanzu kaga nan inda muka zana wannan line shine peak ɗinmu, haka ne? To idan zan shiga market ni, abinda zan yi shine SL ɗina zan stop, TP ɗina zan sa shi ne a jikin wannan body ɗin. Ka gani? Yanzu da na shiga wannan trade ɗin, yanzu market ɗina ta zo ta taɓa TP ko bata taɓa ba? Shikenan, da ta taɓa min TP, idan continuation nake buƙata na trade, kawai abinda zan yi shine sai na ja wannan fair value gap ɗin nawa. Idan na ja shi haka, me amfanin jan sa haka? Market ita ta breaking wannan fair value gap ɗin na ƙasa. Idan ta breaking, na san ta mun creating ɗin sabon structure. Kaga za mu koma wancan creating ɗin namu na ya ake ce masa, break of structure kenan ko? Kaga tana creating higher high da higher low. So idan ta dawo yanzu kuma ta mun creating ɗin higher low da lower low, kaga na san market ɗina will go for sell. So wannan ne yadda za ka yi identifying ɗin fair value gap a cikin trade ɗinka da ire-iren su, sannan kuma me ka shiga cikin market ɗinka ta baka profit yanda kake buƙata. So after that, yanzu a nan gaba still zan iya identifying ɗin wani fair value gap ɗin a nan maybe. Wannan is kind of fair value gap, amma kuma is not valid. It's kinda, but it's not valid. Now, ina jin ka. Kana ji na yanzu? To, ci gaba da magana, ina jin ka. To shikenan, yanzu misali idan yanzu kana kallon wannan shi muka zana muka ce wannan shi ake cewa manipulation zone. Ka gane? So yanzu nan gurin shi ake cewa accumulation. Me accumulation? Kamar sideways trade kenan. Lokacin da aka samu sideways trade, lokacin market ɗin kuma za ta yi ƙoƙari ne it either ta going for uptrend ko kuma ta going for downtrend. A nan kuma za a samu manipulation, wanda misali market ɗin, market makers kuma they are trying to, daman wannan abin da yasa ake samun sideways, market ɗin ƙoƙari suke yi su yi manipulated ɗinka a accumulation, yanda in ka zo sai ka expecting market ɗinka will go for buy, saboda ta baka wasu series of candles, daga nan kuma sai ta baka me, kawai sai ta baka sell. So akwai abin da muke cewa break away fair value gap. Wannan break away ɗin, yanzu idan ka kalli wannan, ɗazu mun yi magana opposite candle, yanzu kaga wannan candle ɗin ai is an opposite candle, haka ne? Saboda ai yawa, saboda ai me yasa ya zama opposite? Saboda market ɗin selling take yi. So don haka za ka zana layinka na fair value gap ne daga kan wannan tail ɗin zuwa jikin wannan next candle after wannan candle ɗin da market ta raba wancan opposite candle ɗin da kuma wannan continuation candle ɗin. So shi muke cewa break away fair value gap. Duk lokacin da market ta maka wannan breakout ɗin na fair value gap a downtrend ko a uptrend, so kaga confirmation ta baka ta selling. Akwai break fair value gap. Yawanci maybe dalilin da yasa idan ka zana fair value gap ɗinka, kawai kai ka san iya fair value gap ne, wanda wannan fair value gap ɗin kawai ka san idan ka same shi, kamar yadda muka bada example ɗazu, market ɗinka continuation za ta ci gaba. So amma kuma akwai fair value gap ɗin da idan market ta breaking ɗinsa kuma manipulation ne. Ka gane? Shine za a samu accumulation point, sannan sai a samu wannan breakaway fair value gap ɗin. Ka gane? Ka gane lissafin? Kamar gashi na baka misalin wannan, yanzu ai na farko wannan da na baka misali, yanzu wannan da na baka misali, wannan kaga ai valid fair value gap ka samu a nan gurin.
Haka ne? To shikenan, tsaya in nuna maka wani da zai zama invalid. Yanzu nan gurin za ka iya tunanin cewa wannan fair value gap ne, amma kuma invalid ne. Yanzu ka ɗauki wannan, wannan, ka ɗauki wannan. Yanzu wannan ya maka kama da fair value gap ko bai ba? Thank you. Kaga ya bada candle guda huɗu. So kaga duk inda kaga wannan, kai yanzu da ka san fair value gap, ka san cewa wannan ba fair value gap ba ne. Tunda ai candle ƙwaya nawa, thank you, candle ƙwaya nawa ya baka? Ƙwaya huɗu ya baka. Idan kuma da a ce wannan candle ɗin, iya wannan candle ɗin da wannan candle ɗin ne, da wannan da muke kai da kuma wannan, kaga shine zai baka valid fair value gap. Ka gane? So da ire-iren waɗannan kenan. So shine bayanin da nake maka a nan gurin, shine akwai measuring fair value gap wanda a distribution point ake samun sa after an samu breakaway fair value gap, bayan accumulation, bayan manipulation na market. Ka gane? So yanzu misali mu zo, kamar ina da wani example. Thank you. Ga wannan example. Yanzu kalli yadda wannan structure ɗin take. Ka gane? Ka ga yadda wannan structure ɗin take? Nan gurin da nake. Ka gane ai? To, so yanzu kaga inda aka zana fair value gap ɗinka, kaga ya fara daga kan wannan candle ɗin ne. So amma kaga ga fair value gap ɗinka a nan da nan da nan, shine aka samu me? Aka samu fair value gap ɗinka. Da market ɗinka ta yi breaking wannan candle ɗin, tun daga nan gurin zuwa ina aka nemi TP? Kaga har zuwa nan gurin, saboda market ta yi breaking. Dalilin da yasa aka samu waɗannan layukan su kuma, saboda idan market ɗin ta gama accumulating wannan session ɗin, kaga an yi killing wannan bird ɗin, so market ɗin za ta juya, ana anticipated ta juya. To duk lokacin da ta zo ta yi breaking wannan fair value ɗin gap ɗin naka na baya, so ana tunanin market ɗinka za ta ci gaba da selling da buying kai. Amma idan ba ta breaking ba, ta zo ta taɓa fair value gap ɗin kamar yadda ta yi a nan, kaga ai ta taɓa fair value gap ɗin, sai kuma ta yi me? Selling. Thank you. So kaga da ta continue da selling, kaga nan an samu fair value gap again a nan. Kaga market ɗinka za a ci gaba da continuation na me? Na selling. So wancan maganar da ka ce na invalid fair value gap ɗinka shine idan yanzu sai ka samu wannan fair value gap ɗin a nan ƙasa. Da ka samu wannan fair value gap ɗin a nan ƙasa, kuma wannan candle ɗin naka ya yi breaking tsohon fair value gap ɗinka sosai da sosai. Har misali an samu wani accumulation session a gurin, so ka san continuation ne na uptrend, kai kuma sai kai tunanin cewa ai market ɗin juya za ta, saboda ta yi maka breaking previous fair value gap ɗinka. So don haka selling za ta ci gaba, sai ka shiga selling while kuma manipulation aka samu a wajen, then an yi creating wani accumulation ɗin na market, daga nan kuma market sai ta ci gaba da uptrend. Sai ka ga kana cewa to ai kuma ga fair value gap ɗin ka zana shi, amma kuma market ɗin bata yi yadda kake so. So wannan shine bayanin tambayar. So akwai tambaya? Ina jin ka. Yanzu misali ƙarfe 6 na safe, wacce a kasuwar garinku, wacce kasuwa za ka je ka ga shago a buɗe ƙarfe 6 na safe? Babu. Yanzu shin za ka iya fitowa ƙarfe Yauwa, za ka iya fitowa ƙarfe 6 na safe ka tadda shago, kamar let's say mai shagon provision, sai ƙarfe 9 zuwa 10. Amma shin kana tunanin wanda ya fara buɗe shagon provision ɗinsa immediately bayan sallah asuba, kana tunanin zai ciniki ko ba zai ciniki ba? Saboda shi kaɗai ne a lokacin. Yes. Thank you. Yes, amma dai finally dai zai yi ciniki. Yes, so abinda dalilin da yasa na baka wannan misalin shine market tana creating imbalance ne saboda babu wani ɓangare a cikin kasuwa. Ɓangarori biyu ne a cikin market, da buy da sell. Akwai buyers, akwai sellers. So idan mutane gashi suna da kaya amma ba sa sai da kayansu, kawai masu siya ne suke siya. Kaga ɓangare ɗaya ne suke samun riba a kasuwa, ɗaya ɓangaren su kuma ba sa cikin kasuwa. So a wannan lokacin ne market take creating imbalance. Kamar wancan misalin mai shago da na baka. Saboda sauran mutane ba sa fitowa su buɗe shagon su ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7, shi sai ya fara buɗewa. Daga zarar da 'yan unguwa suka gane cewa yana buɗe shago ƙarfe 7, ƙarfe 6, za su fara zuwa shagonsa saboda wani da sassafen yake buƙatar. Wani da daddaren makilin ɗinsa ya ƙare, ko sabulun wankansa ya ƙare, ko maginsa ya ƙare, ko waye ɗinsa ya ƙare, kuma da sassafen ne yake so ya amfani da shi. Kaga ya san wane yana buɗewa 6 na safe zuwa 7, kaga zai zo ya buɗe. In ko babu shi, ka san dole sai ya jira wannan ƙarfe 9. So kaga a nan gurin akwai imbalance a market, wanda kafin a zo ƙarfe 9 nan kowa ya buɗe shagonsa, shi already ya samu wani riba da zai samu, kuma taran ma sai kuma ya ci gaba da samun riba. So dalilin da ya sa market take creating imbalance kenan, sai ta ba wa traders dama a cikin market, wanda yawanci dalilin ma da ya sa market makers ne suke creating wannan imbalance session ɗin, saboda za su zo su danna kuɗi ne a market. Suna danna kuɗi, kai kuma sai ka ga ruwa-ruwa, sai ka shiga market, sai kai tunani daban, sai kai going against them, sai kuɗin ka ya ƙare. So wannan shine dalilin da ya sa. Duk inda aka sami imbalance akwai liquidity. Kuma abin da nake so ka gane, gaba ɗaya market is full of liquidity. Duk market is full of liquidity. Duk inda aka creating higher high, higher low, higher high, higher low, wannan liquidity ne, direct liquidity ne. Ka gane? Ba ka ji na? Ina jin ka, ba ka ji na? Ce maka ne duk inda aka samu higher high da higher low a cikin market, wannan liquidity kenan. Liquidity ne a market. Saboda ai market ɗin tana creating structure ne don ta provided ɗin liquidity. So kowane point da ka gani a market is a liquidity. So ina ga abin da za mu yi, mu tsaya a nan gurin, sai ka yi practicing ɗin abin da kai, sai ka tura inda wata tambayar, sai ka tura min ta WhatsApp insha Allah. Kakka damu, duk abin da baka gane ba kai min tambaya ta WhatsApp insha Allah. Baka da matsala, ka je ka yi practicing abin da muka yi yanzu. So abin da baka gane ba ko tambayar, kawai kai min screenshot ka tura min.